Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi.
Wannan gara in nemi gurin shiga tun bai tashi ba, saboda idan ya farka yadda yake zabure-zaburen nan, iya bacci ma fa kenan. To in ya farka, wa ya san abin da zai yi ta.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando.
Kai, mai gida, baka gajiya? Waɗannan shaddodin da kuma yaduddukan ɗinkawa za ka ƙara yi?
A'a, ba ɗinki zan ba. A wannan ɗan uwan naki Usman mana. Kina ganin halin da ya shiga? To kin ga tunda Yana can yana wannan baccin. To na fi son kafin ya taso wannan kaya zan baki haɗa miki da kuɗin ɗinki. Tafi can gida ki je ki same su. Idan ya tashi sai a bashi wannan kaya. Ni kayan da yake yawo da su ya sun dusashe, ina jin takaici kamar ba ɗan uwa ba. A samu ya ɗinka wannan kaya ya fito fes yanda kowa zai gan shi ya ji yana son ya yi mu'amala da shi.
Gaskiya ne, Allah sarki. Wallahi ni na rasa abin da zan ce maka, ba abin da zan ce sai da in ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma.
Me abin kunya? Ai abin da ya shafe ki ya shafe ni, abin da ya yi Usman shi ya ni. Ai ni da Usman ɗan Juma ne da ɗan Jummai.
In ji ubanwa. Kai! Ni ne nake ɗan Juma da ɗan Jummai da kai? Ku tauye ni? Ku zalunce? Ni ne ɗan uwanka?
Ka ce ka tashi.
Na tashi? Eh, na tashi. Shine na ce na tashi.
Yaya, dan Allah dan Annabi ka yi.
Zan kashe ki. Zan kashe ta. Idan ban kashe ta na kashe kaina, na kashe ka baka ce ba ni ba ne in zama ɗan ƙunar bakin wake. Munafiki mai kan kadangare.
Ni nan zaman da ka ga mun yi, wallahi tunanin ka muke. Muna tausaya maka. Har ma shi yasa na kawo wannan, kaga ga yadi nan, ga kubta, ga shaddoji. Zan ba ta ta kai gida da ɗan kuɗin ɗinki ka samu ka ɗinka kaya, ka duba ga yadda kake yawo. Ba daɗi irin wannan, muna ƴan uwa.
Yadi.
Yawwa yayi, ko kaifa.
Ɗan Usman ne, ɗan Usman.
Yadi da shadda.
Wannan a ɗinke ma take.
Ni za ka ba kaya? Ka isa ka bar riga? Bari in gaya ma, ko yau giwa ta faɗi ta mutu, ta fi ƙarfin kiyashi ijagawarta. You are made respect. You are another respect. Never pose like you understand? Can you respect your sense and family? Family? No! You can never anything. Ni ba talaka ba ne. You can do anything. You are very stupid.
Yaya, wallahi Allah kana son mutunci na, kullum baka so in zauna lafiya, ka zo gidana kai ta tara min al'umma. Wannan wata irin rayuwa ce? Gaskiya ni wallahi na gaji, Allah ba zan yi.
Wallahi kun tsokano mahaukacin. Sai na burma miki wuka. Eh, isi mana ake zan fara burmawa. In samu nan daidai sa'idin wuyanka in danna ma wuka. Sai in samu hamisin ciki na sai in tusa. Kaga na zama ɗan tawaye, in ya so a je duk inda za a je a yaɗa ni. Kaga ko a zagen, ko a ce ina da hankali, ko a so ni ko kar a so ni. Kai, barin gaya ma, take na ne, kowa ya so ni ya so banza, in ka ƙi ni ka ƙi ubanka. Idan na riga mace bacci fa kwanta nake yi. Kuma abin da kai mun rigima ba za ta ƙare ba ni da kai. Dole sai ne ma shiri. Wallahi sai ne ma shiri. Wallahi dole sai na shirya ma. To ni mahaukaci ne?
Ba a'a, wallahi ba gaba gaɗa muke maka wannan abu.
To gaba mai kai mun?
A cikin
In ba gaba gaɗa kai mun ba, a zo a haɗa baki da kai a kai ni gidan mahaukata da ƙwaƙwalwata. Don kun tauye mun haƙina, kun hana ni in sai da masallaci kawai don kana auren ƙanwata, sai ka tutsa ka kutsa, sai ka danna ka zama ɗan uwanmu, sai ka tusa ka danna ka faɗaɗa ka shiga gidanmu dole. Wallahi sai kun don't care. Monday, Tuesday, Wednesday and Friday. Ɗan Usman mutanen gobe, Allah shi ike kare ka. Na gode wa mutanen Daura. Dole sai na nuna muku ba ni da mutunci. Ɗan Usman mutanen gobe, Allah shi yake dafa mu. Na gode wa mutanen Daura, hanna Kano suna bargane.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci.
Ni tun farko inda son samuna ne da kun yi shawara da ni ma, ni dai da ba za a ma kai shi can ba.
Ina?
Ah, gidan mahaukata mana. Kuna kallo da tsautsayi da yanzu ina nan da kafa ɗaya.
Da ba a kai shi ba da abin ma ya fi haka ai. Yanzu an kai shi, an masa abubuwan da za a yi masa. Ni a tunanina dai a kai shi wajen masu maganin gargajiya. Tunda an kai shi wajen wannan likita sun masa abin da za su yi masa, ya fito abin kuma ya zarce, ya fi haka ma. Ya gani na mu kai shi wajen malamai ko kuma 'yan masu maganin gargajiya mu ga ko za su shawo kan abin nan.
Yanzu kai saboda Allah menene za ka faɗa kuma?
Hajiya, ai ba gidan mahaukata aka kai shi ba. Eh, asibiti aka kai shi. A duk lokacin da ake ganin mutum yana yin wasu ɗabi'u wanda ya saba da ɗabi'a ta mutum mai hankali, to matakin farko a kai shi asibiti na masu taɓin hankali, asibitin da likitocin suka san sha'anin ƙwaƙwalwa. Kuma bawan Allah nan an je an duba ba wa taɓin hankali ba ne kwata-kwata ya dame shi, illa dai wata damuwa ce ta daban. To saboda haka ni ina ganin ki yi haƙuri a dai san yadda dai za a kawo ƙarshen wannan al'amari, saboda kowa da cikinmu nan a dame yake. Yanzu mu kanmu nan wajen gashi ni da iyalina ya hana mu zama saboda shi. Wani lokacin ko mu tafi hotel, ko kuma wani lokacin muna ji muna gani mu koma ɗaya gidan da muke, ko mu koma ɗaya gidan da muke. Haka kullum muke wannan yawace yawace. Taimaka mana maganin wannan abu.
Wallahi tallahi ɗazu da na ji motsinsa zai tashi, a guje na faɗa ɗaki na biyar na kulle. Wani irin fitowa da ifalan nan baka ji yanda ya dinga gunji ba, sai da ya gama make-makensa ya fita sannan na samu kaina. Ani na fi kowa zama cikin haɗari.
To ni ina ganin Alhaji a shawarce da mun koma abin da muka baro can na farko. Menene dalilin da ya sa Usman ya ɗauko wannan abubuwa? Matsalarsa ta kuɗi ce. Alhaji, kai dai ka yi haƙuri a samu wani abu wataƙila a ɗan bashi a hannunsa, in an yi sa'a wataƙila ko yanzu ya nutsu.
Shi kenan ma.
Kuɗi a nan falon fa, a nan falon sai da na zube masa miliyan 5.
Ai kuwa da kamar wuya. Dan ko miliyan 1000 aka bashi ba fa zai koma daidai ba.
A dai kyakkyawan zato ake wa mutum.
To Allah ya sa.
To in haka ne ba wani abu zan iya bashi.
Yawwa.
Eh, zan iya bashi kamar miliyan 2 ko 3. Ya sa a aljihunsa, sannan in je in haɗa shi da manaja na gangare.
Yawwa.
Sai a je a haɗa su tare ya riƙa zuwa shagon. Ni kuma zan riƙa bibiyarsa kullum da safe zan je. Kafin su tashi na je. Kaga sai in ɗauko shi a mota sai mu tafi gida.
To Alhaji, na ji daɗin wannan shawara, kuma saboda a sami wata katanga da za a ba da tazara tsakaninmu da shi don mu samu mu zauna lafiya. Ina ganin a cikin dangin nan akwai mutumin da kusan ya fi kowa kusanci da Usman, kuma tasu ta zo ɗaya, kamar ma lokacin in ya birkice za ga da an yi magana a kanta to za ga ya samu nutsuwa. Tunda kai ka ce ya bar ma gida, ni kuma can da ya je gaskiya mu ba za mu iya zama da shi ba, a yi haƙuri duk da ɗan uwa ne, amma a ɗauko shi bayan wannan kuɗi za ka ba shi ya koma gidan ita Hajiya su zauna da Hajiya lafiya.
Kai, ɗan nan, baka da hankali? Ni zai koma gidana?
To ai taku tafi zuwa ɗaya ne.
Kuma maza ya gagare ku bare ni tsohuwa saboda Allah.
Hannunka baya riɓewa ka yanke kaya.
Wallahi akwai hannun da kake cirewa ka jefar. Wallahi wannan hannun ne kam dan Allah kar ku haɗa ni da shi, dan Allah. Ku daure ku riƙe shi, naku ne.
Ai Nura yana gidan nan, Hajiya.
To Nura in yana gidan nan ya dinga zama kenan ba zai fita ba. Ni kuma kaga ba wani guri nake zuwa ba. Dan Allah dan Annabi ku taimaka mu. Dan Allah ku zauna da yaron nan.
To ba komai, abin da za ka shawarta shine a bar shi a gidan naki, hakan za a yi.
Me yasa kuke mun haka ne?
Ai kaga irinta matsala ta riga ta afku. Menene matsala ta riga ta afku? Shine mun riga mun gama magana cewar ga abubuwan da ya kamata muka sa a gaba. Na ji ka shiru. Ni kuma magana sai da masallacin nan ba janyewa zan yi ba. Me yasa ba zan janye ba? Domin me? Ba mai taimakon ka yanzu sai dai Allah. In kaga an taimake ka yanzu to sai dai in yaɗa za ka yi. Amma akwai waɗanda suna nan bayan Allah ne a ɓoye, Allah shi isan karatun bebe. Su za su yi maka abu ma amma za su ce kakka gaya wa kowa. To in ba don haka ba me aka yi min?
Kuma an manta an na magana wai kan in sai da masallaci. To me nasu?
Ka saurare ni tukuna ka ji. Ni fa abin da ya sa ka ga ban dawo gurinka ba. Ina nan gida. Dan uwan mahaifinka izo i salama da ni. Ice mun mutunci a nan. Iya ga mun dawa. Ice ba ni ba kai kan kuma shiga huruminka. Dan me zaka gani?
To yanzu mun je mun zauna a gida, mun yi masalaha, mun yi magana. Ya ma fita daga harkokina, baya shiga harkata, bana shiga harkarsa.
An gama magana?
Eh, masallaci kuma haƙƙina ne, kamar yadda kuka yi magana da oga magana sai da masallaci, ka kirawo su su zo su gani, a kira dillalai, a kira shaidu, a yi rubutu, in ba su takarda, su ma su ɗebi kuɗi na zunzurutu madarar kuɗi su caska min su, ka cire naka in cire na.
An gama.
Umma ta gaida Asha.
To ai ni dama haka nake so. Ni dama akan wannan magana ban ja da ba, duk da wacce magana da ina nan akan bakana. Rahin jini rahin ba tsaga ba. So daga tunda an ga magana, gobe idan Allah ya kai mu, kar kai nisa.
Ina jiran ka.
Ka saurare ni.
To ba matsala.
Ba matsala, sai na zo. Kai kaga ni dama haka nake so, wallahi akan wannan ba zan ja da baya ba.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya bi da kai.
Salamu alaikum. Ba ya fita shi yaron mai gari din. Ba zai yiwu ba a nan muna da ranmu da lafiyar mu a ce yaro ɗaya gagar kowa. Wallahi ni ba zan yadda in kowa ma yadda ni a wannan karan ba zan yadda ba wallahi tallahi. Bara yaron mai garin ya fito. Ba zai yiwu ba.
A ma'an kwaram.
Na'am.
Kai ne da ranar nan haka?
Dole ka ganni da rana. To abin ne abin ya yawa. Na shiga ɗaki an ce gobara, na fito waje an ce min yaƙi, na yi sama an ce wani kiri, na dawo ƙasa an ce min aradu. Ina zan kai kaina?
Gaskiya ne.
Mai kunnen kashi ya watsa kowa ya shiga cikin gidan, tukunya ce mai cin kwano 12, ruwa ya tafasa ana nufin za a zuba shinkafa. Jisa kafa yadda keta matan duk da suke girki ɗaya wacce bata ƙone ba.
Gaba ɗaya?
Gaba ɗaya. Mata ta fi kowa ƙuna, mata ta fi kowa ƙuna. Cinye ta inda ka san doya ta da ko ina ta tsatsage ruwan zafi ya abin nan. Sannan a ce in ce za haƙura, to ba zan yadda ba. Ba ana Usman mai kunnen kashi ba. Allah ya ai haihuwa mai koyar da takaici, Allah ya ba mu ƴaƴa mu ma. Shi kunnen kashi ne da shi, mu ƴaƴan mu kunnen ƙarfe ne da su, har ma ƙarfen ma ya zama rodi. Amma saboda biyayya da ladabi da biyayya da tarbiyya muke danne su. Da su za su to nace a'a, ta yaro kyau take bata karko. Tsini baya hawa tsini sai ai tsiya tsiya. To shine nace bara in zo da kaina, shine ka ganni a hargitse. Kuma da abin da yake mai gari bai sani ba, ko ya sani?
A'a malam kwaram, babu abin da bai sani ba.
Mai garin?
Ƙwarai kuwa.
To ka ce ba laifin gwala ba ne, laifin batan ne.
Ƙwarai kuwa.
A ayu haka ne mana, a ƙyale yaro ya zama shi kadai ya gagari mutane, bayan kuma akwai wani mu mun haifa haihuwa mai rana.
To yanzu dai kai a yi haƙuri. Dan Allah ka a ɗau doka a hannu, tunda fitina ita a kwance take, kuma ba a san inda za ta tsaya ba, sai ta shafa ƙaramin yaro ma.
To me da Allah yake cewa mu ji tsoronta? Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum kasa wa alamu anna Allaha samii'un alim. Haka Allah ya faɗa.
Allahu akbar.
Ku ji tsoron fitina, ku guji yin fitina. In ta taso ba san iya wacce za ta
Wallahi.
To amma shi tunda baya tsoronta, shikenan zamani ya haɗa zamani, duk abin za a sai a yi. Amma a dinga ba maƙuda ce kama ɗauki doka a haka ba bai ta zama a garin.
To ai nan da sauƙi ma, mutumin da ya so ya sai da masallaci ɗakin Allah.
La ilaha illallah. Kamsa salawatin da ake yin sallah?
Kware kuwa.
To abin babba ne, ungozoma da adda. Ta ce aikin babba ne. Tunda ya kai ga haka, to tunda haka ne mu za mu ɗauki mataki a hannunmu. Za mu ɗauki doka a hannunmu, mu turo yaranmu su haɗu da shi a buga a ganin in ya so a hargitsa garin, a yamutsa garin, a tarwatsa garin, kowa ya watsa, ya ta watsi ba, kowa ya kama har batsula haza ɗaiɗai, kowa ya kama gabansa.
Ai kaga za ta shafi waɗanda kuma ba su ji ba ba su gani ba.
Ta shafa.
A dai yi haƙuri malam, a yi haƙuri, duk da dai kullum dama dai ana faɗa haka, amma a yi haƙurin.
Mu ne fulo, mu ne katifa, a hau a taka ma a taka a tada kai da mu. Haka ba ta zama a garin. A ji mutunci ba wula ka.
Kai, la haula wala quwwata. To yanzu iya wannan kukan shi sa ake son an haifi yaro ai masa kiran sallan nan, ai masa addu'a ya ji a kunnensa, ya ji a duk inda ya kamata. To ƙarshen ta wannan yaron dai ba a yi mai irin wannan abubuwan ba, gashi kullum cikin jawo masifa. Haba, wannan akan ce dai mugun baki, ƙarshen ta iyayen nan wani suka yi baki, su kuma ya zo ya bi ɗan nasu.
Sai ka tana gaba na gari kake ko.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Allah da zan gaya mai gari. Ya haƙuri, ya haƙuri.
A ce gaba da gaba ga. Yaran da ko daga. Allah ya saka ni mata shi.
In ba ɗauki mataki ba, abinda muka ce za mu yi wallahi ba za mu fasa ba. Kowa.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Kowa.
Yi haƙuri, in ba a yi haka ba mai fitina to zan gaya masa.
Ka gane An ce kamar ɗauki doka sai a ta wulaƙanta mu, in za mu yi magana a ce kamar ɗauki doka a hannunmu.
Wallahi.
To mu kuma ki ɗaukar dokar da za a kare mutuncinmu da ƴaƴanmu da matayenmu.
Gaskiya ka.
Mata ta zama doya ta saɓule.
Kai,
Sun yi nan inda ka san karasu. Ko ina ja fata ta ɗauke.
Inna Allah, ayi haƙuri malam, ayi haƙuri. Kai, kaga ya sa babban mutum kuka. Ha haula wala quwwata. Haga gantsame mai kamar ɗan damba amma kai.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci.
Me haka?
Kamar ya me haka?
Kashe za ka yi ko akai?
Kamar yaya? Ni na yi ka zan kashe ka? Ai kai ma ka san me ya kani wajen ka. Tunda ba kwa goyon bayan gaskiya. Kun fi son ku goyi bayan ƙarya. Dama zuwa ne in gaya ma haɗa baki da aka yi da kai. Aka ci amana ta aka zalunce ni, na zo in gaya ma. Mun je mun zauna da mai gari da al'umma, an tambaye ka me masaniya akan masallaci. Wai baka faɗi gaskiya ba, shine kai rufa rufa. Wai eh ai gaskiya ni abinda na sani wannan masallaci tabbas na mahaifinsa ne. Ka goyi da bayana? To abin da nake so in gaya ma shine daga yau sai yau duk abin da ya shafi gidanmu ba ruwanka. Mahaifina ne abokinka kuma ya rasu ya bar duniya, don haka ka je ka samu waɗanda suke raye sai ku yi abokantaka da su.
To kaga baka ga girma na ba da shekaru na, ni yanzu kai zan ji tsoron Allah ya halice ni in yi ƙarya saboda kai in ki Allah? Wallahi baka isa ba, wallahi baka je wannan gudun har yanzu.
To ko za ka dake ni ne?
A akan me kai mana da ke ka? Gaskiya ce na faɗa.
Ana ga kana nunan hannu ne.
To kai haƙuri, haka nake dama, haka nake.
Saboda haka ka fitar kawai daga harkar gidanmu. In kuma baka fita daga harkar gidanmu ba, shi za ka ta gani na a gidanka. Ni ba gajiya zan ba.
To shi kenan.
Zo ka turo ni.
A ina? Dawa ya kawo ka?
Kamar yawa ya kawo ni.
Da ka zo nan wato maka.
Ba ka turo ni ba.
Kaga ni da kake koyi ma kai wurin ka ce zarafi na ka kare da yani a ƙofar gidana dan wulakanci.
To ai ka lalata mun babur.
Mai ne da aka ce kome?
Ni na sani tunda lafiya kalau na zo da babur ɗina yana yi. Na sani ko mai kai mai yaƙi tashi.
Kana ji?
Ni ba wani abin da nake ji, kawai ka gyaran babur ɗina. Kawai ka gyaran babur ɗina. In kuma ba za ka gyara mun babur ɗina ba in san me zan yi, matakin da zan ɗauka.
Ka yi haƙuri, ka je ka nemi makaniki.
Kawai a gyaran babur ɗina.
Ka je ka nemi makaniki a can can.
Na ƙina nemi bakaniken.
To ni gyara zan gyara maka.
Ai kai ka lalatan.
Da aka yaya.
Ban sani ba.
Na taba shi? Na taba wa alaikum salam.
Me yake faruwa ne haka?
A kuma Allah mutu ba wannan. Yanzu zai kana gani yanzu zai wannan
Kamar ya me yake faruwa? Ku kana ku barin gaya muku. Mu matsala al'umman mu mun maida haƙuri al'ada. Duk abin da ya faru a duniya ba za a binciki malam me ya faru ba. Sai a ce wai eh haƙuri. In baka haƙura ba sai a ce wai he ka ce ba musulmai ba.
Na sani.
To bari in gaya maka haƙurin da Allah ya ce ai inna Allah ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. In ka ga zina kakkai zina. In ka ga cin amana kakka ci amana. In ka ga za a cutar da wani kakka yadda a haɗa baki da kai a cutar da wani. Amma kawai al'ummar mu sun zama wani iri. Mun mai da haƙuri al'ada. Baka san me ya faru ba, kawai a yi haƙuri. To a yi haƙuri ɗin an ƙi a haƙura. Ka san me ya faru? Da ka zo sai ka ce me ya faru, ka ji nasa, ka ji nawa, amma kawai ka ce a yi haƙuri. In na ƙi haƙura a ce na yi rashin kirki. Saboda ni ko faɗawa rijiya ne sai a ce na tada ƙura saboda ana ƙina. Kuma ana sane sai a kaɗe ka a mota ko a yi ma wani cin zalin kawai sai a ce a ai a bari. In aka yi sadaka uku ko kuma in aka yi sadaka bakwai a je gidan a bada haƙuri sannan sun yi laushi. Kai da dalla bannan bannan
Kaga.
Bannan dalla.
Ka
Kai na ruwanka shaidar zir baka san me ya faru ba.
In kana ƙauna Allah da Annabi, gurin nan ka bar gurin nan, ka gani zaka jawo mu.
To ai Allah ka ce. Ni kuma duk abin da nake aka ce Allah Annabi an gama da ni.
Alhamdulillah.
Amma kawai ka fita daga harkar gidanmu.
Ba komai, daga an gama daga yanzu.
Kawai a fita daga harkar gidanmu. Zo ka turo ni.
Daga yanzu. Ali ba na kula ba zan iya ba. Abin da ake jiya maka duniya wallahi ta fi bugaruwa jima. Ba wannan shan kana ganin kana taba kowa kana kwana lafiya ba. Ka kiyaye kanka wallahi. Haka kawai. Saka ce wani wanda aka wa sammu ko.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Wai kai wannan mashin ɗin baya maka kaɗan ne?
Jamila kenan. Ai baki san wani abu ba. Shi wannan babur ɗin ɗan ƙarami da aiki kenan. Kuma ni fatan ma da nake dan ki san wannan babur ɗin garanti iya da ƙarfi. Ki zo in goya ki mana.
Ni ma haka maka ce zan hau bayan ka?
Nufi na idan mun yi aure da ki.
Oh, yanzu na ji batu.
Jamila kenan. Kina burge ni saboda yanayinki da na gani a nan unguwar ba kowa kike kula ba. Amma telan nan naki a fage yake ko? Ya iya ɗinki.
Kai? Kai? Me kake faɗa ne? Jamila? Baki san wannan ba ne? Wuce, wuce, tafi gida. Wuce na ce! Ha! Ina miki magana kina nan da fuska a gaban wannan shashashan ba gidajen. Har na fara mata magana ta fara min tsiwa da taurin kai. Ka shiga hankalinka, ka shiga taitayinka. Ni ba sa'an yinka ba ne, na fi ƙarfinka. Ba kai ne Usman mai kunnen ƙashi ba ne? Tambayar ka nake ko ba kai ba ne?
A ni suna na Musubahu an daina.
Ba Musubahu an daina na sani ba. Usman mai kunnen ƙashi na sani, wanda ana makokin mutuwar mahaifinsa ana neman gafara da rahamar Ubangiji ya zo tarwatsa taron mutane ci musu mutunci. Sa'an nan ya shiga gida ana ya dafa masa abincin sadaka da za a yi addu'a Allah ya masa rahama, ya je faɗi tarwatsa mata da suke girki, ka fasa tukunya ta jikan mutane da ruwan zafi suka kokone, ko ba kai ba ne? Wanda ma bai san darajar mahaifansa ba ana makokin zaman ana neman mahaifinsa addu'a mutuwar mahaifinsa ya tarwatsa mutane ya ci musu mutunci. Kai ka shiga taitayinka.
Kada Allah malam saurara. Wai mai kashi shi zai yi wa mai tusa dariya. Wai mai bunu a jiki shi zai nemi wai ina gudunmawar gobara. To bari mu gaya maka duk abin da kake a cikin garin nan mun sani. Kuma barowar ka bicin ka dawo nan gun ba zai hana mu ga haɗa ka da sarki ba. Bari in gaya ma. Nan fa ka zo ka ɗauko ‘yarka ka mai da ita kasuwa. Kamar yadda za a tafi kasuwa a je a siyayya haka ka mai da ‘yarka. Wannan izo ya fita, wannan izo ya fita. Shi yasa ni ma na gani na zo. Bari in gaya maka mun san komai. Mutum ne fa ka je ka kirawo shi ya zo ya nemi ‘yarka ya sota da aure, mutumin kirki kuma. Izo iya neman ‘yarka sai da ya zo saboda tsabar ƙaunar ‘yarka da yake yi, ya zo da ita suka tafi har kasuwa don ƙauna suka je suka haɗa lefe da ita. Aka kawo cikin gidan nan ka murƙushe kayan lefanta. Bayan ka murƙushe kayan lefanta, sannan kuma wani ya fito wanda ya fi shi, ka zo kai masa karanta. Yanzu haka kayan lefen suna cikin gidanka yau shekara ɗaya. Me kake nufi? To bari mu gaya maka, mai ilimi ka samu, ba jahili ka samu ba, kamar kai jahili. Yana nan zai bi mataki mataki na shari'a. Zai fara tun daga kan mai unguwa a tafi hakimi har mu tafi gurin sarki, har gaban sarki za mu je, habbicin za mu je gurin kakanninka. In mun je sai mu gaya wa sarki a bici ya zo ya shiga cikin wannan lamari. Kuma ni da kake min kallon mutumin banza, ai zato kake, kuma zato zunufi ne ko da ya kasance gaskiya.
Ni kuma kafin a tafi da ni sai na sabota ka, sai na zamar da kai gurgu na ci alwahi. Ƙaramin tantiri.
Idan kai wa ɗan wani fatan alkhairi, ɗan ka kaiwa. Yau idan kai wa ɗan wani fatan tsiya, ɗan ka kaiwa. Barin gaya ma gaskiya, shi sharri ɗan aike ne, kana aika shi zai yo kwana, zai dawo gurin ka kai da ka aika shi. Mun san kamai ba abin da za ka gaya mana, aikin birt in ji tusa. Barin gaya ma, karanta ma irinka, karanta irinka, ka mai da yarka me wannan ya zo a yi mai karanta, wannan ya zo a yi mai karanta.
Kowa zuwa kake kai makaranta saboda kwaɗayi. Kwaɗayi irin naka.
Ashe kai jaki ne ma, ni ban sani ba sai yanzu.
Ka samu matsala. Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce wa laqad karramna bani adama, ayar Qur'ani. Allah ya karrama ɗan adam. Kai ka dube ni kuma ka ce min jaki. Ka yi kuskure.
Na fi ka karatu. Kai wala kada karrama bani adama na ka tarwatsa mutane a mahaifin mutuwar mahaifinka ana zaman makoki, ka je ka ciwo matan aure mutunci, yara ƙanana da zaurawa da 'yan mata ka gagare su, ka buwayi gari gaba ɗaya a rasa yadda za a yi da kai. To ni nan zan yi maganin ka, zan sare ba hannu. Kuma da kake cewa ni jahili ne, baban Kalabiru ɗan tsugugi da shi muka saukar karatu a garin Miya can kusa da Jakusko. Aka yi mana saukar karatu na ta nama rago. Ni ba jahili ba ne, maganin tantiri ne irin ka, ba gidajen tantiri wanda kansa ma a tantirancin bai waye ba.
Za mu kullo matsiya in dai muna garin nan. Waɗanda ka damfara ka karɓan musu kuɗi, za mu kullo matsiya. Kwaɗayayyen uba, kwaɗayayyen uba, zalamamman uba, eh, gaddin uba, ƙaton uba, balagaggen uba.
Kai, hau tsimman keken ka tafi.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Kuma sai dai idan ta daina yawo a cikin garin nan, zaka zan nuna mata ni ne ɗan Usmanu mutanen gobe, Allah shi yake kare ni, na gode wa mutanen Daura har na Kano kuna burge ni.
Duk a cikin Usmanu babu na banza, sai kai kaɗai aka fita zakka. Saboda ka kankali da ni. Za ka ko ka mutu. Zan kare ma kafafun mai da kai gurgu, kowa ya huta da kai a garin nan. Na gaya maka, ka kuskura ka sake zama ta ko ta ji labari. Kai! Ke. Jamila, haihuwa ta mun rana, amma fa bakar rana, saboda kin jawo an zazzage ni a gari. Amma idan har ni na haife ki, to in ƙara ganin ki da wannan yaron, ki ga abin da zai faru da ki.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
A tsaya, tsaya, tsaya. Kana nufin ka ƙona banza? Kana nufin ka ƙona banza? Ka ƙona banza? Ba ka ƙona banza ba. Ni da abin da ke takama da shi na fi ka. Mun abi yara marasa kunya, amma muna ba su haƙuri. Ana cewa kai dan wai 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 mai kunnen kashi, Usman mai kunnen kashi, wallahi wallahi ka kiyaye mu. Wahayi ne ka ta kiyaye ga wuna. Duk wata gagara na santa, duk wani lalata na santa, girma ne ya kama. Muka yi haƙuri, amma kana yanda kake zuwa garin nan, mai gari ya sa maka ido ko? To ni ba zan sa ma ido ba, za mu yi maganin ka na ga maka.
To ni na ce ta je gidanmu? Ba ita ta kwaɗayi ikaita saboda za a dafa tuwo ta je gaban tukunya ta je ta zauna, me kai ta gidanmu? Kai ka ki tsawatan mata ta je ta zauna ta taimaka bauta.
Kai ko mara kare ya san cau, ka kalli matata ka kalle ni, baya yunwa jikinmu.
Daga baya Daga baya ke.
Na fi ƙarfin abinci. Kawai kai baka damu ma da mutuwar mahaifin naka ba kenan ko?
Eh.
Saboda kai dan iska, kai ba ma kai dan iska ba ne, kan fanka ne.
Kai kuma dan guguwa ne.
Ni ne dan guguwa?
Ina gaya ma.
Ni kake gaya haka?
An faɗa ma. Kai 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 kai.
Me kake? Kai kai kai. Na dake ka. Ai wanda bai ƙarfi. Zan fasa ma ciki. Da zan fasa ma a waza. In fasa ma tumbin? Kana ganin wasa ne?
Ka kashe ni rataye a wuyanka.
Ka ji bala'in naka. Ka kira bala'i.
Eh.
Wa man qatala mu'mina muta'ammidan, ha kawai in kashe kan. Wannan zunubin da ka ɗauka na garin nan ma a ce ya hau kai na, ai na san ni da gafara sai dai ta yan baro.
Da ba sai an gani ba, in ya so kana kashe ni shikenan, duk zinufai na ka riga ka kwashe.
Allah ya kiyaye, in Allah da shi zaka tafi kabarin.
Ni kuma kawai a kai ni makarantar Annabi Ibrahim, wuf in fada.
Ba za ka hada ba wallahi. Ka daki wancan, ka tarwatsa wancan, ka to da tijai yara ƙanana, kai ka kalme kunnen kashi, in Allah da zunubin ka zaka tafi lahira. Na baka.
Ai da na buga ma dutse a wajen Masa'udin kansa in ga duk abin da za a yi.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro,
Ma ka san me? Umar ta ce ko wane ne ya ciniki.
Kai ya mahaukaci ne.
Kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale.
Me kuka ce?
Ni ce ba ruwa na a gida na ji ana cewa ka haukace.
Kai, kalle ni da kyau. A gidanku ka ji zance ko? Aka zauna ana yi da ni, ana cin nama na ɗanye ko? Su mutane ba su yi al'amarin gabansu ba sai al'amarin wani ko? Shiga sharan ba shanu ko? San a sani gaida uwar miji a kasuwa ko? Ko? To bari in gaya maka, kamar yadda ka ji a gidanku ana ce min ni mahaukaci ne. To zan baka saƙo, idan ka je gida sai ka samu iyayenka sai ka gaya musu in ji ni. Mahaukaci plus mahaukaci is equal to mahaukata. Ka gane? In ka je ka gaya musu ka ce ni ne na ce a gaya musu.
To.
Kamar yadda suka ce mun na haukace ko? To ku ba abokanan yi na ba ne, amma in kun gaya musu saƙon in ya dawo mun sai ka ga me za a yi. Ka gaya musu fa in ka je gida, mahaukaci plus mahaukaci is equal to mahaukata. Ka gaya musu kaji?
To.
Sai sa ga ba a sa ku a makaranta ba. Ana ta ɗora muku talla, rayuwar ku ta tafi a ɗaiɗaice, kuma tallan ba abin da zai tsinana muku. Da ma tsaya aka kai ku makaranta ko yaya ku samu addini, amma an bar ku kan talailai a hanya talla ba abin da zai amfana muku. In ka je ka gaya iyayen naka.
To.
Kuma a haka za a ƙare. Umma ta gaida Aisha. Ke aka ba ni, kina da recharge card?
Wanne?
MTN.
Na nawa?
500, 500.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale
Ba ni canji.
Canjin me?
Canji zaki bani ma.
A'a, ni baka ban kuɗi ba.
Kamar ya ban baki kuɗi ba? In baki 1000 ki ce ban baki kuɗi ba? Kamar ya yaushe? Dalla ki duba jakakki.
Ka ban kuɗi ba. Kawai ka ce in baka kati, ba shi na doko na baka ba.
Kakki mun farashin kunya ki ce ban baki kuɗi ba.
Baka ban kuɗi ba.
Duba jakakki.
To zo ka duba ma.
Ni zan duba in shiga jikin ɗau duba.
Baka ban kuɗi ba.
Kar in zo in dake ki.
Baka ban kuɗi ba.
Malam, me yake faruwa?
Wai rena mun hankali za a yi.
Game da ni?
He came to buy card and he said he gave me 1,000, but he did not give me any money.
Ke, kakki mun turanci. Kakki sake ki mun turanci. Da Hausa maka fara.
Ya siyo kati ne wai ya ban 1000 kuma bai ban kuɗi ba. Ya ce in ba shi canji.
To kai malam, me ke faruwa? Ga ka da mutuncinka da darajarka? Shigar ka ta mutunci kuma ka ringa faɗa da kanwa kanwa ka mace.
Zuwa ne na ce ta bani kati. Bayan ta ɗauko kati ta bani, na saka kati na, sai na tambaye ta canji na. Ka san yawan mutane, wannan shiga dole mai kasuwanci yana rikicewa. Wai ban bata 1000 ba.
A to a tunda ta ce baka bata ba, me bi baka bata, ka dai duba ajiyunka.
Ai ni zan gaya ma kaina, ba kai zaka gaya min kanka ba. Domin ni na san kaina, mai ɗaki shi ya san inda yake mazuba. Kana gani na ka san ni ban yi kama da wanda zan cuci wani ba. Me amfanin rayuwa ka cuci wani? Me za su ƙara min? Me 500? Me za ta tsina min? Malam, bari in gaya ma, sanda aka yi yunwa ma ban ci fara ba. In gaya ma gaskiya. Ladanci fa nake a nan unguwar, kana zagaya nan baya ka ce ladan sarkin ladanai ni ne.
Duba ajiyunka dai, duba sosai.
Kamar ya ni mahaukaci ne ni, a buge nake kenan.
A duba ga tudu, duba.
Kamar ya tudun me?
Tudu duba.
Kai ka zo ka duba.
A ina zan shiga ma? Ba zan ya za a yi ba, ba zan iya ba.
To shikenan, mu je.
Ka bata kuɗinta.
Wallahi sai dai mu je gaba.
A to in ma mun je gaban ai haka ne za a tsaya. In an je gaban karkari ai ta ƙarya a tsaya a haka.
Wa yake ƙaryar? Lamarin ku ya zama babu gaskiya. Daga zuwanka kuma sai ka ce wai ba za ta yi min ƙarya ba.
Saboda ita mace ce tana da mamora kenan ko? Saboda yi mana riya, yi riya. In ka san ba za ka iya kashe wutan nan ba, kawai ka tafi harkar gaban ka.
To ai ka san mu kashe wuta da mu ai mun saba. Wannan makociya ta ce. Ba na son abin da zai shafi haƙƙin makotaka. Ke nawa ne kuɗin shi?
500.
To ungo 1000. Ungo 1000 ba ungo ba ni 500. Dubu nawa ka bata?
1000 na bata.
To bari ta kawo canjin sai a baka.
To.
1000 baki.
Aka yi ce.
To ga wannan.
Thank you, na gode.
To ai akwai wata magana.
Bayan tiya da sauran.
Eh. Da na zo nan gurin sai dai ki rantse, ni ma in rantse, 2000 na bata.
Kuma?
Eh.
Katin nawa ya siya?
To ai shine 2000 na ce zan sai madara mai kwakwa, ka gani? Yanzu ina binta 1000 again.
Yanzu yana bin kyauta dubu.
Eh, ina binta ni kawai. Ina binta. Sai dai duk abin da za a yi aje.
A'a, me ko za a yi?
To.
Wancan ma abin da aka yi mai kaga an yi.
Gaskiya ne.
Ba sai wannan ba.
To.
Kuma shi kuɗi in dai zaka ce za kai wannan gashi dai haɗa ka tafi. Allah ya taimaka, Allah ya rufa.
Kuma za ki gani ban sani ba ƴan reno.
Mai kunnen ƙashi.
An ce tana zuwa.
Ok, da shi kenan.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi.
Kai, zo ka shiga nan gidan, ka ce ana kiran Zainab.
Wata Zainab ɗin?
Zainab ta nan gidan.
Mai an kira maka Zainab.
Kai, wai gunta ka zo ne ma?
Gurinta na zo mana.
A haka ka zo zance?
A hakan fa.
Dan tsigil da kai, kai. Yaran yanzu nan fa masu tasowan nan fa sai a hankali. Kai yanzu haka isa ka ce wai ka zo zance?
In ka ce hakan ma ai baka yi ƙarya ba.
In na fahimce ka ras, za ka iya kasayya kenan da ni, kai gogayya da ni kenan.
Sosai ma, saboda ai aure nufi ne na Allah.
Duniya za ta yi maka ɗauri.
Ba ni za ta duba ba, soyayya da muke tsakanin da ni da ita za ta duba.
Haka ne, ɗan yaro sai surutun banza marar amfani, har wani haka kake. Ku yaran yanzu fa ba ku da kunya fa, yaran da suke ɗan tasowa ɗin nan yanzu. Rashin kunya fa ta ɗan yi ƙaranci fa a wajen majoratin ku. Au, halle ka kake ka gani tana nan?
To ba zan leƙa ba.
Zo ka shiga ka je ka kira dan iyayen ka. Za ka yi min rashin kunya? Na samu wani abu in kakkafa ma a kunnen ka. Ko za ka rama ne? Na ce ko za ka rama ne? Ai da na dake ka sai ka kawo hannu, shine cikakken namiji. In namiji ya sa ma ƙarfi, kai ma ka sa ma ƙarfi, haka ake. Yana lakuce maka hanci, lakuce masa hanci, iya kauɗa ma mari, fasa ma baki, shikenan ka cika namiji. Amma kawai duk inda ka ga mutum ya ma haka, kai shiru, to lago na farko kenan. In ya nuna ma hannu, lago na biyu kenan. In ya kwaɗa ma mari, ya zama lago na uku, komai zai iya faruwa. Waye ya tsaya ma ɗan waye kai?
Ni ba ɗan kowa ba ne ba, amma in ta fito ita ce za ta gaya maka ni ɗan wane ne. Alamu na ga baka da hankali.
Kai, ni ne kaina ba daɗi?
Ga zancen nan ka faɗa.
Ba kai kaɗai ba kenan, an daɗe ana gaya min wannan kalmar, kuma ba ta yi min komai. Amma mutum daga baya zai gane akwai tunanin mai kyau ko babu. Ina zuwa.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi.
Zan tambaye ka, ka taɓa su?
Sai an duba.
Gidanku babu wanda ya taɓa soya kwaɗo ici?
Ga zancen nawa na ya zo na ce maka baka da hankali kana cewa ba haka ba.
Kansa ba. Bai ƙyale abokansa ba.
Kai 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 kai.
Akwai abin da za ka yi ne?
Wallahi yau za a yi ta.
Kaɗan ka gani, ba ka ce min kaina ba daɗi ba. To shine nake so in gwada ma.
Ka ƙara jika ni, ka ƙara.
Yi sallah. Za ka yi sallah nafila. Sai kai nafila yau. Nafila za ka yi raka'a biyu. To kaga daga baya yanzu ai mura za ta kama ka ko? Ka fara tari.
To ba ai kemis ba?
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Kuma na samu agogo a sara, kaga gobe sai Jakara kasuwar dare. Ina zuwa gurin yan jagwal ɗin nan da daddare, in ce to ga wani, in ce kuma ka a ɗaura shi da rana. Ai dama ai ni wallahi ba hawan ba saukar. Eh, katangaren bakin tulu ne ni. Na faɗa tun a baya, in an ƙyale ni in yi ɓarna. Ha, shi ma wannan ɗan Kuwait ɗin ya sha ruwa. Saboda haka na san yanzu gata ma zan mara. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Yawa ina rabbi ka kuma umbunan a ce ɗauko shi ne, don ka san yanzu ma'aikata sun buɗe wuta. Tun da ka ga yau sun kasa sun tsare a titi, uku can, huɗu can, shida can, bakwai nan, to na san me suke nufi. Sun hana wasu sakat da ana ku ta sa ganye, ku ta sa ganye.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri,